Bismillahir Rahmanir Rahim ba ɗaya bane. Babi na 25. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda Bashiri ta ci gaba da tafiya har ta ƙarasa. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Daidai ƙofar bukka ta cire kayan jikinta. Ta shiga ciki, babu abin da ke cikin bukkar face kayan tsafi da sauran abubuwa. Fatar damisa da sauransu. Gefe ɗaya kuma ƙatuwar katifa ce da bedsheet, wani ƙaton mutum ne zaune kamar basamudi. Sai faman surƙullensa yake yi a cikin wata baƙar tukunya. Kai tsaye wurin katifar ta nufa ta kwanta. Tana jiran boka saboda shi ne ƙa'idar aikinsa. Sai ya biya buƙatarsa da mace kafin ya yi mata aiki. Boka kuwa tun shigowar Uwani yake haɗiyar yawo saboda jikinta ya burge sa, ga manyan duwawu, ga na shanunta, sai ƙamshi take yi. Ya jima bai ci babbar mace kamar wannan ba. Ƙatuwar burarsa ce ta harba ta miƙe tsaye kamar doki, sai harbin iska take yi. Tashi yayi kana ya nufi wata ƙofa, banɗaki ne a ciki, yana faɗin, "Wannan babbar harka ce, dole na yi wanka yadda zan ji daɗin shagali." Wanka yayi kana ya fito, yana shafa wani shu'umin turare da sai yayi babban kamu yake shafa shi. Kan katifar ya kwanta kusa da Uwani, yana janyo ta jikinsa. Uwani kuwa tunda ta shaƙi ƙamshin turarensa ta rikice, wata masifaffiyar sha'awa ta taso mata. Bata san lokacin da ta cafke ƙatuwar burarsa ba, ta fara murzawa cikin lallausan hannunta. Nishi boka ya saki tare da jefa nononta a baki ya fara tsotsa. Yana murza ɗaya. Wani sha yake masa cike da gwanewa irin ta tsohon hannu wanda ya san kan mace. Nishi suke fitarwa sosai shi da ita. Hannunsa ya kai kan gindinta da ya jiƙe da ruwan ni'ima. Yana wasa da wurin. Wasu ruwa na ƙara bulbulowa masu yauƙi. Uwani ta saki wani ihu. Ah, wash daɗi. Lokacin da ya zura mata yatsar cikin gindi. Sosai yake kwakular gindinta da yatsa. Tana ihu sai murza kan kaciyarsa take yi. Da ruwan daɗi suka fara fitowa. Zari yatsar sa yayi kana ya ware mata ƙafafuwa, yana zura bakinsa kan fatar gindinta yana sha. Yana zura harshensa ciki, yana zuƙo ruwan da ke fitowa. Suma ne kawai Uwani bata yi ba akan daɗi. Ƙatuwar barasa ya janyo yana goga mata akan ƙofar dare. "Wash, zura min ita ciki." Ta faɗa tana saka hannu ta janyo abar ta tura ta ciki da ƙyar saboda girma. Rabi kawai ta shiga. Boka ya saki ihun daɗi ya fara shige da fice cikin darenta. Sai zuba santi yake yi. Juya ta yi ta yi mai goho. Ya sambaɗa mata bura ya ci gaba da caccaka. Sun yi releasing ya fi biyar. Sun jima haka kafin ya sauka kanta. Yana mayar da numfashi, ita ma Uwani haka. Bayan mintuna 5 ya tashi zuwa akan buzinsa. Ya fara aiki, can ya kira sunanta ya ce, "Buƙatar ki za ta biya saboda kin bayar da haɗin kai yadda ya kamata. Na san abin da ke tafe da ke. ‘Yar aikin ki ce ta fallasa sirrinki ga ɗaya daga cikin abokan zamanki. Yanzu haka na tura aljani Binno ya sakar mata rashin lafiya mai wahalar samun magani. Idan har ta yi sati ɗaya ba a samu magani ba, mutuwa za ta yi. Abu na biyu, tabbas mijinki shine zai kuma cin wannan zaɓe da za a yi. Abu na gaba, wannan yaro da matar Sultan ta haifa zai mutu cikin watan nan, saboda wanda ke kula da shi baya wasa wurin yi masa addu'a. Damar da na samu ta hallakar da shi, dole sai ya kwana 2 ba su kwanta tare ba. Za ki samu duk abin da kike buƙata, amma fa akwai ranar da na sani. Ba zan faɗa miki abin da zai faru ba, amma tabbas sai kin girba abin da kika shuka. Ki tashi ki fita, bayan kwana 2 ki dawo, shine cikar aikinki." Uwan ta ce, "Boka, su fa abokan zamana da ke yi min barazana?" Ya ce, "Na duba na ga gaba ɗaya ba sa gidan, sun kwashe komai nasu da ke gidan. Na iya yi na don ganin abin da ya faru, amma abin ya gagara. Ga dukkan alama aikin da na yi wa mijinki ya fara aiki. Ya sake su, duniya ta dawo sabuwa a wurinki." Wani murmushi uwa ta yi na jin daɗi ta ce, "Gaskiya ne boka mai duniya. Aikinka ba na yara ba ne. Da na san da zaman ka ai da ba zan wahal da kaina ba tsawon shekaru. Gaskiya dole na dawo bayan kwana 2n da ka ce. Ko ba komai ka gamsar da ni yadda nake so. Zan riƙa kawo ma ziyara." Ta faɗa tana wata tafiya mai jan hankali. Boka ya ƙara rikicewa ya ce, "Na yi miki alƙawarin zan yi miki duk abin da kike buƙata. Ladan aikina shine na mori ni'imar jikinki." Ta ce, "Baka da matsala boka mai duniya. Sai na dawo jibi." Ta fito da saka kayanta. Ta buɗe jaka ta ajiye mai miliyan 20. Ta kamo hanyar dawowa. Mai keke napep har ya gaji da jiranta. Zai tafiyarsa ya hango ta. Tana ƙarasowa ta bashi haƙuri. Filin jirgi ya maida ta. 200,000 ta bashi ta ce, "Gashi na ƙara ma. Ka je ka sha shagali." Godiya ya mata sosai ya ce, "Hajiya, yaushe zaki dawo ne?" Ta ce, "Sai jibi zan dawo." Ya ce, "Ki bani namba ki, idan zaki dawo ki sanar da ni. Zan zo na ɗauke ki." Ta ce hakan yayi. Suka yi musayan namba. Kana ta shiga jirgi sai garin Sokoto.
Ko da ta dawo gida ƙarfe 7 na dare, cikin 'yan aikin gidan wata mai suna Asabe ta ce, "Hajiya, barka da zuwa, akwai labari fa." Uwan ta ce, "Yauwa Asabe, me ya faru ne?" Ta ce, "Ai bayan tafiyar ki Afiya suka yi faɗa da Yallaɓai. Lili ta shiga cikin faɗar har suka bi bayansa, wai sai ya sake su. Ban san yadda aka yi ba. Suka fito gaba ɗaya suka tattara kayansu. Ina tunanin Yallaɓai ya sake su." Dariya uwa ta yi kana ta ce, "To kenan. Allah raka taki gona. Da safe zan baki wani abu ki sai goro." Ta haura sama Asabe ta fita zuwa ɓangaren su na 'yan aiki. Kwance ta samu Baraka sai gudawa take da amai. Ko motsin kirki ba ta iya yi. Asabe ta fita da gudu ta sanar da Inna Ladi, aka kira direba suka fito da ita zuwa hospital. Allurai suka yi mata, aka saka mata ruwa. Sun yi iya abin da za su yi na binciken abin da ya haifar mata da wannan ciwon, amma ba su gano komai ba. Ga ciwon sai karuwa yake yi, har wasu ƙuraje suka fito mata a jiki. Nan da nan halittar jikinta ta fara sauyawa. Bangaren su Afiya kuwa suna unguwar Kwasai suna sha'anin gabansu kamar babu abin da ke damun su. Abin mamaki, ƙarfe 10 na dare sai ga Daɗi ya dawo daga ofis zuwa fat ɗin Hajiya Uwani. Kwance ya same ta kan bed, zama ya kusa da ita ya ce, "Hajiya ta, kin da lafiya? Tun da zan nake kiran wayarki ban samu ba, ina kika shiga haka?" Daɗi ya tambaya. Yana shafa kanta kamar wata yarinya. Rasa yadda idanu ta yi kana ta ce, "Lafiya dai kake nema na? Ina matanka suka shiga?" Bata fuska Daɗi ya kana ya ce, "Haba gimbiyata, ki daina tambaya ta waɗannan banzaye. Saboda na yi kewarki ne sosai na kira ki masoyiyata." Wani juyi uwa ta yi kana ta ce, "Okay, amma baka bani amsar tambaya ta ba, ina suke?" Ya ce, "Na sake su ne haka kawai saboda soyayya ki tarin jayi ne. I love you, Hafsat." Rana a ɗakin ta ya kwana, abin da bai taɓa yi ba. Bangaren Sultan kuwa, wanka yayi kana ya fita zuwa filin jirgi. Abuja ya nufa, yana sauka direban sa ya zo ya ɗauke sa. Suna kan hanya wata babban mota ta kara musu, da sauri direba ya taka birki. Wasu mutane suka fito cikin shigar baƙaƙen kaya suka nufo motar tare da fidda manyan bindigogi. Sultan na ganin abin da ke faruwa. Wayarsa ya ɗauka yana tura ma wata namba saƙo. Daidai lokacin suka iso tare da haƙa mai bindiga. Suka ce, "Ka fito idan kana son tsira da rayuwarka." Ba musu Sultan ya fito. Suka saka shi a gaba zuwa cikin motar da suka zo da ita. Sun yi tafiya mai nisa kafin su isa wurin wani babban gini kamar na kamfani, wanda a matsayin babban su ya saka aka ɗaure Sultan. Suka fara dukansa. Wayar ɗaya daga cikin yaran aka kira ya ɗaga ta da bawa babban su ya ce, "Yallaɓai ne ke kira." Karɓa ya yi ta da karawa a kunne. "Yallaɓai, gashi mun kama shi mun yi mai mugun duka. Mu kashe sa ne ko yaya?" Ɗayan ɓangaren aka ce, "A'a, ku jira ni zuwa yamma zan zo. Kafin nan ku tabbatar da ya saka hannu a takardun kamfani da sauran kadarorinsa." Kana ya kashe wayar. Kallon yaran yayi kana ya ce, "Gwarzo, a ɗaure sa kan kujera. Oga ya ce kada mu kashe sa yanzu, a jira zuwansa, ka ɗauko min waɗannan takardun ya saka hannu." Dubai. Tashi na zaune falo shi da Suhana suna kallo. Aryan na kwance a jikinsa. Wayarsa ta yi ƙara har sau biyu. Alamar shigowar saƙo, yana duba ya tashi tsaye. Da ƙarfi yana ajiye Aryan gefe. Nan take idanunsa suka sauya launi zuwa ja. Saƙo na biyu ne ya buɗe, bidiyo ne Sultan a ɗaure, sai azaba yake sha. Ya saka wayar a cikin aljihun wandonsa. Ya kula wayar na aljihun wandonsa ne, ya kunna kyamara tana ɗaukar bidiyon abin da ke faruwa tun lokacin da suka kama shi har wurin da suka kawo shi. Suhana ta ce, "Ya tashi lafiya, me yake faruwa ne?" Ya ce, "Baby, yanzu zan tafi Najeriya. Akwai babbar matsala. Abokina yana cikin hatsari. Zai iya mutuwa, ni kaɗai ne wanda zai iya taimakonsa. An jima kukun da ke dafa min abinci za ta zo ku zauna tare har zuwa lokacin da zan dawo. Sunanta Safiya. Ki kula min da boy." Ya sumbace ta a goshi. Ta da Aryan rungume sa ta yi sosai karan farko, cikin muryar kuka ta ce, "Ya Taci, ina buƙatar ka a rayuwata. Ba zan hana ka tafiya ceton abokinka ba, amma dan Allah ka dawo gare ni a raye, nake son ganin ka. Ya Taci, kai jarumi ne. Yanda ka tafi lafiya ina so ka dawo lafiya. Ina matuƙar son ka. Ya Taci, ina ƙaunar ka. I love you more than anything. Ya Taci, ina masifar kishin ka." Ta faɗa tana kuka. Ta da janye jikinsa ta ɗauke Aryan da ya fara kuka. Ta ci wasu mantsi da jin kalaman Suhana. "Thank you, Umma Aryan. Zan dawo mu ci gaba da bawa Aryan kulawa insha Allah. Idan kuma har ban dawo ba, ki yi min addu'a. Ki kula min da Aryan yadda ya kamata. Ki duba cikin durowa ta, zaki samu komai nawa da zai sada ki da ahalina." Yana gama faɗar haka ya fita. Ya bar Suhana tsaye tana kuka. Kai tsaye filin jirgi ya nufa tare da kiran rundunar su ta sojoji da ke Abuja su shirya fita yaƙi. Gashi nan zuwa. Wayar sai ya duba ya danna Sultan alamar ya ga saƙon yana hanya. Ya ta'addan kuwa ƙarar shigowar saƙon touch a wayar Sultan ya ankarar da su. Gaba ɗaya sun manta ba su karɓe mai waya ba. Gwarzo ne ya je ya ciro waya a cikin aljihu. Yana duba saƙon, wayar ta ɗauke saboda caji ya ƙare.
Ya ce, "Oga, wallahi gayan nan saƙo ya tura wani. Gashi wayar ta ɗauke, ba damar dubawa." Ogan ya ce, "Yayi a banza, dan babu wanda zai iya cetonsa a wurin nan. Duk wanda ya zo to sunansa gawa." Suka saka dariya. Gwarzo ya ce, "Mugun taurin kai ne da shi, ya ki saka hannu fa a takardun. Bari mu ƙara mazgarsa." Ogansu ya ce, "A'a, rabu da shi, mu jira zuwan wanda ya kira mu saka shi ya saka hannu, kana mu kashe su gaba ɗaya." Da wannan shawara suka rabu da Sultan. Taj kuwa jirgi na sauka yaransa har sun zo ɗaukarsa. Cikin mota ya sauya kaya zuwa na soja. Masoyan Taj, kun ga yadda kayan suka ƙara mai kyau kuwa? Abun ba a magana. Location ɗin wurin da Sultan yake iya gwada musu. Hanyar fita garin Abuja ne, inda ake ginin wasu manyan kamfani. Cikin wurin suka ajiye Sultan. Suna isa suka ajiye motoci, Taj ya raba su gida uku. Kowanne ya tura su ɓangare daban. Suna bayan ginin laɓe sai ga wata farar mota ta zo. Wani babban alhaji ne ya zo cikin motar ya nufi cikin ginin. Yana shiga suka rufa mai baya ba tare da ya sani ba. Har isa wurin da Sultan yake kujera aka bashi ya zauna, kana ya ce, "Muhammad Sultan Yusuf, na san kayi mamakin gani na ko? Saboda baka yi tsammanin zan iya biyo wannan hanyar ba. Sai dai ba abin mamaki bane, saboda ni ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa. Dole ina da hanyoyi da zan bi domin mallakar duk abin da nake buƙata. Na bibiye ka da lalama. Ka bari mu haɗa hannu mu yi kasuwancin cocaine, saboda kana da lasisin shigowa da kaya ƙasashen duniya. Kai da wannan babban sojan, Mr. Taj. Ba a bincikar kayan ku. Kai tsaye ake shigowa da su Najeriya. Amma ka ƙi. Na nemi ka haɗa ni da Taj amma ka nuna ya fi ka zafin kai. Hakan ba zai yiwu ba. Shine daga baya saboda na yi ma barazana, ka fara ƙoƙarin tona min asiri, ka ɓata min siyasa. Shine na yanke shawarar raba ka da duk abin da ka mallaka. Na kashe ka, na yi kasuwancin ƙwayoyin da duk nake so. Kana lahira babu abin da za ka iya. Shi ma Taj idan na zai kawo min cikas kashe sa zan yi. Saboda haka yanzu ka saka min hannu a takardun kafin raina ya ɓaci. Na yi ma kisan da ko kare ba a yi ma irin ta ba." Dariya Sultan ya kana ya ce, "Kai Alhaji Bala, ko za ka yi gunduwa gunduwa da naman jikina. Ba zan taɓa saka hannu a wannan takardun ba. Sai dai ka kashe ni, mace amanar banza. Wallahi sai Allah ya tona maka asiri, kai da masu goya ma baya." Wani naushi Alhaji Bala ya kai wa Sultan a fuska, sai da bakinsa ya fashe da jini. Takardun ya ɗauka yana ɗorawa a jikin Sultan. "Ka saka hannu." Ƙarar bindigogi ne ya hana shi ƙarasa magana. Yana waigawa tare da faɗin, "Kai Gwarzo, lafiya?" Ganin ba kowa a wurin, manyan sojoji ne tsaye suna kama wasu daga cikin yara. Sun kashe wasu, sai ga Taj sun ba shi hanya ya shigo ciki. Yana saka bindiga alburushi. Sauran yaransa suka zagaye Alhaji Bala. Sultan da ke cikin wahala ya ce, "Taj, sai yanzu ka zo da na gama shan muguwar saburbaɗa, gaskiya ka yi latti." Taj ya ce, "Sorry, ina Dubai fa, har yanzu ban dawo ba, kai ne ka dawo da ni. Kuma yau zan koma komai dare." Ya ce, "Sajin, ku kama Alhaji Bala ku tafi da shi. Ku yi mai mugun duka na fitar hayyaci. Har sai ya sanar da ku shi da waye ke ƙoƙarin kasuwancin miyagun ƙwayoyi. Ku tattara bayanai gaba ɗaya a damƙa shi kotu." Ya ce, "Yes sir." Suna kama Alhaji Bala yana ta turjiya. Kwance Sultan ya kana suka fito hospital ya wuce da shi. Suka duba lafiyarsa. Magani suka bashi. Bayan sun gyara mai raunukan da ya samu. Kana suka wuce gidan Sultan da ke Abuja. Ya yi wanka ya shirya. Taj ya bayar da umarnin a kawo motar sojoji guda biyar su yi gadin Sultan har zuwa lokacin da za a gama case ɗin ya koma Sokoto. Rungume juna suka yi, Sultan ya ce, "Na gode sosai Taj, gaskiya samun aboki irin ka yana da wahala. Ina ma a ce kai ɗan uwana ne mai uwa ɗaya uba ɗaya. Gaskiya da bani da kamar ka. Allah ya bar zumunci." Taj ya ce, "Amin." Suka fito. Filin jirgi ya wuce lokacin ƙarfe 12 na dare. Suhana kuwa tun bayan tafiyar Taj kuka kawai take yi. Har Safiya ta zo gidan ta yi girki da duk abin da ya kamata. Kana ta yi wa Aryan wanka ta bashi madara. Saboda Suhana bata bashi nono ba. Haka dare ya raba, kusan asuba ta samu bacci ya ɗauke ta. Bata farka ba sai ƙarfe 8 na safe. Wanka ta yi kana ta kwanta. Saboda bata jin za ta iya cin wani abu ba tare da Taj ya dawo. Idanunta duk sun kumbura da fuskarta. Har 'yan rama ta yi. Hotonsu ta janyo a waya tana dubawa. Ita da Taj ne, ta makale mai hannu a wuya suna dariya. Wata irin zazzafar soyayya take wa Taj, wacce take tunanin idan ta rasa Taj ba za ta iya rayuwa ba. Yanzu ko a wani hali yake ciki? Wasu hawaye ne suka zubo mata. Ajiye wayar ta yi ta ci gaba da kuka. Knocking ta ji ana yi. Da sauri ta fita ta gudu zuwa falo. Tana buɗe ƙofa. Taj ne tsaye cikin shigarsa ta ƙananan kaya, goshinsa da filasta saboda raunin da ya samu. Bata san lokacin da ta rungume sa ba. Tana sakin wani sabon kuka. Bayan da ya shiga buga alamar rarrashi. Sun jima haka kafin ya ja hannunta zuwa cikin falon. Yana faɗin, "Haba Umma Aryan, kukan nan ya isa haka. Ji fa yadda kyakkyawar fuskar ki ta kumbura saboda kuka. Ina Aryan yake?" Da ƙyar ta buɗe baki ta yi magana saboda muryar ta har ta dishe. Ta ce, "Yana wurin Safiya." Ya ce, "Karɓo min yaro na na gansa, na yi kewarsa sosai."
Kuka ta saka mai tare tashi ya bar falon. Tana tunanin yanzu duk wannan halin da ta shiga a kansa, amma shi baya son ta, bai kewarta ba sai ta yaronsa. Ita ce kawai zuciyar take ɗawainiya da soyayyarsa. Tana wannan tunani ta fara hawa kan step ɗin bene. Wani jiri ya ɗebe ta, ta yo baya za ta faɗi. Sharaf ta ce ta ta faɗa jikinsa. Kallon juna suke yi kafin Sahana ta janye idanuwanta da jikinta. Ta bar wurin bayan ta yabi yana kiran Ummu Aryan. "Please, what happened?" Banza ta yi mai tana shigewa bedroom ɗinta. Tun saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.